Ɗaurin ɓoye kashi na 31. Alhamdulillah. Ajiyar numfashi ya sauke tukunna, tunaninsa ya luluƙa ya koma can baya wasu shekaru da suka shuɗe. To alhamdulillah ala kulli halin, har ila yau daga taskar ɗan Hamza, littafin ɗaurin ɓoye kenan kashi na 31 wadda ya samu rubutowa daga Safiya Abdullahi Musa Huguma. Waye Khalifa? Muhammad Khalifa. Cikakken sunan mahaifina kenan Muhammad Sa'id Mai Goro, haifaffen garin Kano, ɗan kasuwan da ya shahara da sana'ar sai da goro a faɗin ƙasar nan. Ya gaji sana'ar daga wajen mahaifinsa wadda yake da mata biyu. Uwar gidansa ita ce ta haifa masa yara maza guda biyar, ta shidan autarsu ya mace sai Anti Rukayya. Idris shine babba, sai mai bi masa Hamza, sai mai bi masa Habibu, sai mai bi masa Munzali, sai kuma Saminu. Matarsa ta biyu kuwa har ta koma ga Allah yaronta guda ɗaya ne, wato mahaifina kenan Muhammad Sa'id. A daidai lokacin dukansu suna ganin babu wani abun da mutum zai iya zama a cikin sana'ar sai da goro, dukansu suka ƙi wannan sana'ar. Mahaifinsa ne ya karɓe ta hannu bibbiyu ba tare da ya rena ba, wadda hakan ya yi wa kakana daɗi, saboda dama duk cikin yaransa ita halin shi daban ne duk cikin yaransa. Inda Allah ya sa ya fi ƙaunar yaron ɗin, dalili kenan da ya sa ya dinga fuskantar ƙiyayya na ‘'yan ubanci mai zafi, wadda ya tashi cikin tsangwama da kyara da ƙyashi. Gashi duk abin da za a masa, mahaifiyarsa Khadija da ake kiranta da suna Kubra ba ta ɗaga kai bare kuma ta ce wani abu a kai, saboda Khadija ta kasance mace ce mai matuƙar tsabar haƙuri. A haka rayuwar shi ya kasance tsakanin ‘'yan uwansa, babu wata ƙauna sai dai ‘'yan ubanci da nuna bambanci. Ruƙayya wacce ita ce kaɗai ta kasance ƙanwa a gare shi kuma mai bi masa, ita kaɗai take son shi. A irin haka Allah ya yi wa mahaifin nasa rasuwa. Mahaifin Khalifa da innar shi suna ji suna gani aka yi rabon gado na rashin gaskiya, sai dai innar shi bata ce komai ba, kamar yadda shi ma bai ce ba, suka rungumi abin da aka ba su a matsayin gado. Daga nan Sa'id bai zauna ba, ya koma kasuwa wajen abokan arzikin da suka zaman lafiya da mahaifin shi, masu irin sana'ar shi. Sanin halinsa na gaskiya da amana da nutsuwa ne yasa suka karɓe shi, ya ci gaba da sana'ar shi a ƙarƙashin kulawarsu. Babu maraya sai rago, haka zalika babu nakashashe sai dai kashashe. Kyau da samartakan da Sa'id ya taso da shi ko ɗaya ba su sa ya yi girman kai a rayuwa ba, inda ya kama sana'a ka'in da na'in, wadda hakan ko ya yi matuƙar taimakawa ga rayuwarsu. Sukan ci abinci mai kyau, su sa sutura mai kyau, yayin da a ɓangaren su Hamza kuwa komai ya tsaya musu cak. Rigima ne ya ɓarke a tsakaninsu, kowa yana ganin shi ne ya cancanci a bawa gadon shi, domin yana da ‘'yan uwa, yana da daman da zai juya. Kowa ya ja ya kafe a kan ra'ayin shi. Tilas aka sake gutsutsura gado, kowa aka miƙa mishi nashi kason, inda mahaifiyarsu daga ƙarshe ta karɓi nata ita ma da na Ruƙayya ‘yarta. Sai zama ya zamana ya ƙara lalacewa saboda babu haɗin kai, kowa yana cin dukiyarsa ne kawai. Suka dinga faɗa tsakaninsu tamkar za su yaƙi juna. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gare su kowane ɓangare. A cikin shekarun da suka gabata kuwa Allah ya sa wa dukiyar Sa'id da innar shi albarka, ya yi kuɗi ta ban mamaki. Ya sha faɗa cewa gaskiya da riƙon amana su ne ginshiƙin komai na matakin nasara. Abu na farko kuma tsoron Allah da kuma bin iyaye. Haka zalika haka abin take. Duk wani ɗan adam da yake neman cimma wata nasara a rayuwa, to haƙiƙa sai ya yi riƙo da waɗannan matakai, da taimakon Ubangiji zai kai inda yake buƙata. Zuwa lokacin kuwa yayun shi sun yi aure, sai ya zamana babu talauci ta babu da talauci ya sauko musu, da iyalin nasu ma yana neman gagaran su riƙewa. A haka dai suka kasance cikin wani irin yanayi. Ruƙayya da suke riƙo, a dalilin mutuwar mahaifiyarsu sai ta soma fasin fasin daga hannun wannan zuwa wancan. A daidai lokacin ne kuwa suka soma rabuwa daga wajen wannan zuwa wajen wannan. Kowa ya soma kwantar da kai domin yi masa biyayya tamkar za su kwanta mishi. Inna Sa'id ne ta umarce shi da kada ya fasa taimaka ma kowa daga cikinsu ko da bayan ranta ne. To shi ma da yake mai sauƙin kai da haƙuri ne, daga haka sai ya zama na shine laruran gidajen nan duka guda biyar, inda suka ci gaba da nuna mishi soyayya da ƙauna ba don Allah ba. Ko sau ɗaya bai taɓa kawo komai a ran shi mara kyau a game da su ba, ya ci gaba da taimaka musu. Allah ya kawo ranar rasuwar innan shi. In abin da bai sani ba shine a bayan idanun shi murna suka yi ta yi da faruwar haka, suna ganin abu mafi sauƙi ne su aika shi lahira su cinye dukiyar shi baki ɗaya, tunda a yanzu ba shi da wani wanda zai ci gadon shi, tunda ba aure yayi ba.
Zakaran da kuma Allah ya nufa da tara, to lallai kan sai yayi. Suna can suna shirin su a lokacin da Allah ya haɗa soyayyar shi da Aishatu Buzuwa daga Nijar, inda Allah ya kai Sa'id garin ɗin da silar kasuwancinsa suka haɗu da ita. Soyayya ya shiga tsakanin su tukuru da gaske. Daidai lokacin da Aisha tuni yayanta wadda ya kasance mariƙinta ya ba da ita ga wani ɗan uwansu, sam ta mance ma da wannan batu don ba shi take so ba. Babu tsoro ta aika Sa'id gaban yayanta ya gabatar da kansa a wajensa. Yayi mamakin da Aisha ta manta da batun da suka yi da ita, amma sai ya kau da wannan bayani, ya masa bayanin cewa an ba da ta. Ta sa wa ranta damuwa sai Sa'id yayanta ya dage sai wadda aka zaɓa mata. Babu yadda ba su yi ba tunda ta fito da shi a ta cire shi a lamarin ya gagara. Kallo kawai ya sa ta a ido cikin damuwa. Abinci na matuƙar mata wahalar ci. Da ya ga da gaske tana so ta mutu ne, sai ya amshi neman aurenta da Sa'id wadda yake. Daga bisani ya ba da sharaɗi idan ta tafi daɗi ko wuya ba za ta dawo gare su ba. Ta amince da haka saboda duk wata nagarta da mace za ta nema a wajen mijin aurenta Sa'id yana da shi, wanda ko kwatankwacin hakan bata gani daga wajen wadda yayanta ya zaɓa mata ba. Duk da yake ɗan uwanta, amma dai ta san yana da raunin nagarta. Akan waɗannan sharaɗi aka yi aure. Ya ɗauko ta daga Nijar zuwa Najeriya, ya mata duk gatan da ya kamata, ya riƙe ta da matuƙar kyau cikin soyayya da ƙauna da kulawa da mutunta juna. Ita ma ta kula da shi, ta riƙe shi, ta masa duk biyayyan da ya kamata wadda aka san matar aure tana yi ga mijinta. Wallan kenan. Soyayya suka ci gaba da gudanarwa mai matuƙar kyau da tsafta, babu wani waye. Daga nan ta karɓi riƙon Riƙayya ya dawo hannunta, hannun Ammi. Ita kanta hakan ya mata daɗi ba kaɗan ba. Take kallon Ruƙayya a matsayin ‘yar uwa, suna zaman lafiya. A yayin da a gefe guda ‘yan uwan Sa'id na cin duniyarsu, duk da dai cewa shine komai nasu, cinsu da shansu da suturansu da karatun yaransu da lafiyarsu da sauran abubuwa yana wuya. Haihuwan shi na farko, Ammi ta haifi Muhammadu Khalifa. Nan hankalinsu ya ƙara tashi saboda suna ganin sun rasa damar su, tunda da ta haifi ɗa namiji ta ƙare kenan tasu. Suna ji suna gani suka haƙura, suka ci gaba da tatsar shi da tatsar dukiyar shi ta hanyoyi daban-daban, yaki halal yaki haram. Haihuwa ta biyu ta ƙara haifo mace. Riƙayya na ta murna ta samu ‘yar uwa, amma na ana yaye ta sai ta rasu. Ta haihu. Haihuwa ta uku ta ƙara, aka samu namiji. Haka zalika na huɗu ma aka samu namiji. Na biyar Allah ya kawo ‘ya mace, wato Hajara. Har a lokacin da dangi baki ɗaya babu wadda ya neme ta a danginta. Ita kuwa kullum zancen su take a bakinta, sai dai ta san bata isa ta je kusa da inda suke ba saboda sun mata sharaɗi tun farko. Duk wani ƙalubale da take fuskanta, a haka ta ci gaba da daurewa. Soyayya da ƙauna da tattali da kulawa duka muka maida kan Hajara baki ɗayan mu, kasancewar ta ya mace kuma auta ce a gare mu. Hatta Ammi da ƙaunar na ƙaunar Hajara. Yarinyar nan tana da halayya na daban daga cikin mu, tana da haƙuri da sanyin hali da shiru-shiru da rashin surutu. Tun tana ƙarama tana da biyayya, babu rashin kunya a gare ta. Hajara na da shekara 10 aka aurar da ita da Anti Rukayya. Mijinta ma'aikacin gwamnatin tarayya ne. Tun daga lokacin gwamnati ta tura ma'aikata gari ƙarin karatu ƙasar waje, aka tura shi ya ɗauki Rukayya suka tafi. Wata 4 da tafiyar su, tashin hankali ya samu iyalin Muhammad Sa'id Mai Goro, wadda Allah ya ɗauke shi sakamakon jinyan da ya yi wadda ba tafi na wata guda ba. Tashin hankali da matarsa da iyalansa suka shiga lokacin ba zai faɗo a baki ba bare ya misaltu. Da ƙyar aka samo kan iyalansa saboda kowa daga cikinsu a ɗimauce yake. Rukayya bata san da labari ba. Daidai lokacin kuwa wayar tafi da gidanka bata yawaita ba a lokacin, ba a ma san namba ko layin da za a samu mijinta a sanar masa ba. Babu yadda bawa ya iya da hukuncin Allah. A haka daga bisani muka haƙura muka ɗauki dangana. Kwanaki 3 ɗan uwan Alhaji Sa'id suka so mazarya akan dukiyarsa da abin da ya bari, su ce a ba su makullin kaza, makullin kaza, me password ɗin safe ɗin shi, jibi su ce a ba su makullin mota kaza, gata kuma su ce takardun kaza. A daidai lokacin da Ammi kuwa da kallo take bin su, kasancewar bata dawo normal ba saboda mutuwar ya mata dukan ba zata ba na wasa ba. Alhaji Sa'id shine gatanta, uwa uba a gare ta. Ko mutuwar iyayenta bata shiga wannan yanayi ba a lokacin. Bata da wani shekaru, duka duka bata wuce shekara duka duka lokacin da iyayenta suka rasu bata wuce shekara 3 ba. A haka suka yi ta karɓan abubuwa da ɗaiɗai da ɗaiɗai ba tare da ta ce musu komai ba. Uwa uba ba.
Ba ta da kowa bare kuma ta ce waye zai tsaya mata. Khalifa da yake shine babba a lokacin bai wuce shekara 16 ba. Duk da haka ya so ya taso ya nuna rashin amincewarsa kan abin da ke faruwa, amma ƙarancin shekaru, duk lokacin da ya doshi Ammi da maganar, maimakon ta bashi haɗin kai sai ta kau da kai kawai ko kuma ta sa kuka, ganin kamar ta dukiya kawai suke babu ba wai wadda suka rasa ba. Wanda suka rasa ya fi dukiyan da abin da yake cikinta. Haka zalika haka abubuwa ya janye, babu mataimaki, babu mai ƙwarara masa gwiwa. Kan ka ce menene sun kwashe duk wata kadaran da ya mallaka, sun ɗebo lauyoyin bogi da sunan duk dukiyar Alhaji Sa'id da yake banki da komai sun karɓe da sunan bashin da ya ci kafin barinsa duniya. Abin da ya rage musu shine gidan da suke ciki da motar hawa guda biyu, wadda shi ma makullinsa ɓoyewa aka yi. Makullan kuma Khalifa ne ya kwashe ya ɓoye lokacin da ya haukace da nema. Ba su da tsayayye, hakan yasa dole aka haƙura da wannan ƙaryar suka ƙyale. Ko a lokacin Khalifa sai da ya ƙaryata su, ya yi maganganu ransa saboda ya san duk abin da suka faɗa ƙarya ne. Babu ji babu gani ko kunya ko nauyin idon mahaifiyarsa ba su ji ba. Ba su da tsayayye, maraicinsu suka amsa suka fara saboda suna zaginsa akan bashi da mutunci, bai san darajar na gaba ba. Yayin da wasu kansu kuwa sun shaida lokacin da mahaifinsa yake da rai ko kallon banza ba su isa su masa ba, ba wai don wani abu ba, a'a, duk shirinka wai duk sharrinka da hassadarka, idan ka ga iyalan Sa'id ka san sun samu tarbiyya fiye da duk wani yaron da ke cikin danginsu baki ɗaya. Ba su fara ji a jikinsu ba sai da kowa ya watse ya kama gaban shi aka bar su. Hakan ya sa suka so cin abin da ya saura daga kuɗin hannunsu da kuma sto ɗin gidansu wadda Alhaji Sa'id ya gatanta ta ya yi wa Ammi, baya bari ta sai da komai da komai. A haka suka kasance suka ci gaba da rayuwarsu. Dama an ce zara ba ta barin dami. Sannu a hankali komai nasu ya tasan makarewa, inda Ammi ta fara shiga tashin hankali. Yaranta ba su saba da wahalar rayuwa ko cikin kunci ba. Lokaci guda talauci ya shigo ya bayyana a jikinsu. Makaranta aka kore su time na biyu, babu kuɗin makaranta, babu dalilinsa suka fara zaman gida. Duk wanda ta san da suna hulɗan arziki da mai gidanta sai da ta nemi taimakon su, amma kowa ya janye hannun shi ya ƙi taɓuka musu komai. Ragowar masu imani daga ciki ne suke taimakawa su biya musu na wani lokaci ɗaya su ma su watsar. Rayuwar da muke ciki a halin yanzu kenan. Ka ci arzikin mutum amma bayan ƙasa ta rufe idanuwansa ka kasa taimakon iyalansa in sun shiga halin ni'yasu, ba damuwarka ba ne. Ba mu san cewa kukan maraya a cikin al'umma masifa da bala'i ba ne a cikin al'umma duka. Kina ina ko kuma kana ina katanga ɗaya maraya zai kana da waye kai kana da arziki, maraya ya kwana da yunwa bai ci abinci ba, amma washe gari wai ka yi maganan kana da sauran arziki ko kuma wani waye. Haƙiƙa da mun san tashin hankalin da hakan yake jefa mu a ciki, da wallahi ba za mu yi haka ba. Ba ma maraya ba, mutum ɗaya ya kwana da yunwa maƙocinka, alhali kana da abin da za ka bashi, ba sai marayu ba. To ta yaya za mu rayu? Ta yaya ba za mu ci gaba da ganin masifu da bala'ai kala-kala ba a rayuwarmu baki ɗaya? Ga cin dukiyar maraya da ta zamo ruwan dare a duniyarmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani cikin Alƙur'ani mai girma. Waɗannan da suke cin dukiyar maraya da zalunci, haƙiƙa suna cin wuta ne a cikinsu, da sannu za su shiga wutar sa'ira, sa'ira, sa'ira. Ba ma dukiyar maraya ba kawai, hatta haƙƙin wani idan ka ci ranar gobe ƙiyama kana zai ka ci daɗi a nan duniya, to da ƙafarka za ka shiga wutan Allah. A gaban zatin Allah komai zai bayyana, komai ƙanƙantarsa sai ka ɗauko shi a gaban mutane da aljanu da ƙwari da dabbobi, tun daga zamanin Annabi Adamu zuwa kan shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a maka hisabi. Allah da kanshi yake cewa haƙiƙa Ubangiji baya zalunci, daidai da ƙwayar zarra na abin da ka aikata za ka gani. Allah Ubangiji ya sa mu dace, shirye mu, ya gyara mana zukatanmu da ɗabi'unmu. Ya Rabbi, kai mana tsari da cin haram da cin haƙƙin da ba namu ba. Allahumma amin. A ci gaba da labarin namu ko duk faɗi tashin da suke yi, babu kalan da ba su yi ba, saboda babu kalar da Ammi bata yi ba saboda farin cikin ‘'ya'yanta da wahalhalu. Duk wannan abin da ya san tana yin su ne saboda farin cikin ‘'ya'yanta. Tun ƙuruciya suke yi, tun ƙuruciya yaro ke tashi da son iyaye da son faranta musu. Wannan dalili yasa ta daina sai da komai nata.
Zai fita domin ya ga abubuwan da zai ya samo musu abin da za su ci. Sam ta hana shi, ta ce bata amince ba. A haka ta haƙura. Amma sai da ta ƙarar da duk wani abin da ya kasance mai daraja ne a gare ta na ɗakinta. Abu na gaba da ya fara kunno musu kai shine yawan hauro musu gida da ake yi da ƙoƙarin sata. A zaton masu haurowan, tarin dukiyar da Alhaji Sa'id ya tafi ya bari yana narke a gidan. Wannan abun ne ya tsorata su, musamman Ammi da take tsoron mutuncinta da na ɗiyarta Hajara. Haka yasa suka tattara nasu ina su suka yi balaguro zuwa gidan babban wan Alhaji Sa'id, wato Saminu, wadda duka suka tare suka rakuɓe, duk dukiyarsa ne suke ci. Lokacin da suka je, matar gidan da mai gidan dukansu ba sa nan. Lokacin kuwa ba wani sanin su suka yi waye a wajen ba, wadda ya sa mai aiki ta sauke su sauka mai kyau, sai da ta yi mamakin suturan da ke jikinsu suka zauna, suka ci, suka sha da komai da komai. Kafin wani lokaci Hajara ta lafe jikin Ammi, bacci ya ɗauke ta saboda sanyin esin da ke busowa, rabonta da shi ta jima. A haka matar gidan da mai gidan suka dawo suka tarar da su. Tun shigowar Saratu ta soma bin su da kallon banza kamar ta ga kashi. Matar da a da tamkar za ta yi wa Ammi sujjada, amma mai gidan abin da ya so mace musu shine, "Kai, yaya aka yi ma muka zo tukunna ma?" Da ƙyar ya amsa gaisuwar da ake masa da bayanin abin da ke tafe da mu. "A gaskiya gidana babu wajen zaman ku, ku yi haƙuri kawai Aisha, ku je ko da gidan Hamza ne, wataƙila yana da ɗaki safiya. Ni yara na ma so nake kowa ya yi nasa ɗakin daban. Sai dai ga wannan za ku iya sayan abinci, wataƙila har da yunwa ne ke damun ku kuka shirya wannan ƙarya." Ya yi magana haɗi da ciro ₦500 ya miƙa musu. Mus'ab zai karɓa, zuciya ta ciyo, Khalifa ya tankaɗe hannun shi, kuɗin ya faɗi kafan Alhaji. Ya ɗaga kai ya kalle shi, dama neman ƙofa yake, ya hausu da zage-zage da tsine musu, ya kwashe Khalifa, yana kwashe wa Khalifa albarka, inda ya musu wuta-wuta suka fice masa daga gida. Ba zai iya zama da mara tarbiyya ba. A haka suka ɗebi 'ya'yansu suka yi waje, suka tura su da sauran 'yan uwansu suka bar wurin ɗin. Daga nan gidan ƙaramin cikinsu suka nufa. Haka dai maganganu babu daɗi. Yanzu zaka ji ana tono su da tsohon zance kawai dai don an saya maka gida kuma sai a yi ta bibiyar ka ɗaki ɗaki ɗaya, falle ɗaya bayan gida ya ba su. Dole Khalifa yake kwana a waje, sauran su kwana a ciki. Kwata-kwata zaman babu daɗi, ko in ce babu batun karatu. Gashi nan ko raini da wulaƙanci daga wajen masu gida da 'ya'yansu kawai yasa zuciya da baƙin ciki da ɓacin rai ba sa ƙaunar su. Rashin tarbiyya ƙarara da izgili har amme ba su barta ba. Abin da ya ƙona zuciyar Khalifa kenan, ya tashi yunƙura zai ɗauki hukunci ta dakatar da shi. Abinci sai an ga dama ake ba su, ruwa ma mai gidan da sauran abubuwa da sutura da man shafawa, sabulun wanka da wankin su. Hakan kuwa inda ya ƙara ƙona wa Khalifa rai, ya ƙara himma domin ya ga ya ɗauki matakin hakan ɗin akan abin da ke faruwa, akan duk buƙatar da ta taso musu. A ƙanƙanin lokaci, ko da kwasar kashi ne zai yi, suna nan a zaune kawai akan wata larura. Wannan shine gidansu Amal, wato mahaifiyar Amal ce. Mace ce mai shegin kisisina da kisa da kutun gwila. Tun kafin wancan lokacin haka take, tun zamanin da dukiya yake tare da su. Amma a yanzu yanda take zaka rantse da Allah bata san Amme ba, musamman ma Mus'ab da Hajara kuwa da yake ba su isa su fita ba ko kuma su yi wani abu za a dake su. Hajara lokacin kuwa kar ma Hajara ta ji labari. A haka suke zaune babu daɗi kowane ɓangare, sai haƙuri. Sun yi rayuwa babu makaranta bare suturan kirki, sai dai duk tsiya ba za ka same su da ƙazanta ba, za ka same su fes fes. Haka zalika Ammi ta tsaya tsayin daka wajen yi musu karatun addini da na boko wadda Allah ya hore mata ta yi. A haka suka kasance suka shekara a gidan da ƙyar. A ƙarshen zaman su dai gidan, abin da ya faru dai shine sanadiyar dukan Hajara da Amal ta, inda Ammi ta ja mata ta mata nasiha tare da nuna mata Hajara ƙanwarta ce. Abinka da sun samu da ɗaurin gindi, ta zunduma ihu, yarinya ƙarama lokacin ba za ta wuce shekaru ba, inda ta zabga wa Ammi Allah ya isa. Khalifa zuciya ta ɗebe shi, dama dannewa kawai yake, ya jima yana jin ciwon abin da suke yi wa Ammi. Mari ya zabga mata, sai gashi ta fara ta gigice matuƙa, ihu take sake Wadda ya sa mahaifiyarta da ke shashinsu ta jiyo a gigice ta fito kuwa, inda suka ci karo a hanya. Ta ɗaga hannunta da ke dafe a fuskanta, shatin hannun Khalifa suna kwance ruɗu-ruɗu. A shari'a ta fara dannawa, ta binciki hannun Amal suka yi shashin su. Ammi bayan ta gama tambayar Amal ba a san abin da ya faru, daidai lokacin da Ammi ta balbale shi da faɗa kan marin da ya mata, tamkar za ta ari baki. Kuna nan zaune a gidan ubanta kuna cin arzikinsa, za ku taru ku kashe masa ɗiya ko? To ba zai yiwu ba wallahi, ku tashi ku bar gidan nan, matuƙar haka za ku dinga yi wa yara. Kowa ya kasa zama da ku, mu mun haƙura mun zauna da ku, shine za ku takura wa rayuwarmu. Da sauri Ammi ta buɗe baki za ta magana, Khalifa ya tsaye da Ammi cikin ɓacin rai. Ban ga dalilin da zai sa ki bata haƙuri ba, ki shiru kawai da bakinki. Duk abin da yaran nan suke a gidan nan akan idonki amma ake mana, kin taɓa tsawatar musu? Ni zaka zaga Khalifa? Ni zaka zaga? To zage ni, zage ni. Dama ana faɗan halinka, ashe da gaske ne. To zaman ku ya ƙare a gidan nan. Ana haka mai gidan ya dawo, inda a ganinsa kuwa tana ganinsa ta sake kukan ƙarya da gaskiya ta shirya masa, ya hau ya zauna daram. Dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki, ya dinga lailayo a shari'a da kai zaka ce Kalifan nan sa'an shi ne ba ɗan shi ba ne. A haka dai tamkar ba su da alaƙa, bai taɓa cin wani abu na arzikin mahaifinsa ba, inda kaga in kaga yadda yake masa kai zaka ce ba gadon su ne a wajen su ba. Limshe ido kawai, wai ba gadon su ya lamushe ba. A lokacin da yake wannan tada jijiyar wuya, tuni Khalifa ya gama haɗa musu kayan su tsam, inda ya ɗauki wasu Aliyu da Mus'ab suka ɗauki wasu suka fice daga gidan. Har bakin ƙofa ya musu rakiya, yana jefan su da muggan kalamai kala-kala wadda suka sa Ammi zub da hawaye, yayin da Khalifa idanunsa suka kaɗa suka yi ja saboda ɓacin rai da zuciyar da ke ciyo shi wadda ke tafasa. Ji yake kamar ya koma ya rufe shi da duka, ya san ko da ya so haka Ammi ba za ta bari ba. A bayan layi Ammi ta sake yanke shawara su je gidan Habibu, ba haka ya so ba, amma ina, hakan ya sa bai ce mata komai ba. Suka sa kafa suka je, duk da nisan da ke tsakanin gidajen suka taka zuwa gidan. Yanayin da matar gidan ta tarbe su da farko zuwan su, sun san cewa da babbar matsala. Tun da Khalifa ya ga yadda yaran gidan ke sangarta, ya san tafiyar ba za ta zo daidai ba. Tun da suka ajiye aka zube su a falo, babu wanda ya ƙara bi ta kansu har ta gama girki. A gaban su yara suka baje suna ci, babu wanda ya ba su koda loma ɗaya. Sannan Hajara tana yatsa na fuska, tana wani irin yanayi tare da cewa Ammi yunwa take ji. A haka dai da ta fuskanci yunwa take ji, haƙurin Ammi dai ya haƙuri ta ci gaba da bata. Ta san cewa da zaran Khalifa ya ji babu zaman lafiya zai samo mata wani abu ko yaya ne, saboda ƙauna da shakuwar da ke tsakaninsa da ita fiye da sauran 'yan uwa ne. Tana iya ɓoye wa Khalifa, tana yi a ɓoye har Khalifa ya fuskanci abin da ke faruwa. Dukansu babu wadda aka yi wa iyaka da abincin gidansu lokacin da suke da shi idan suka zo, daga babba har yaro. Lokacin da ya je da kanshi ya tsaya ya wuce ya zaɓi abin da yake buƙata ya a dafa masa, sai kawai ya nufi kicin ɗin gidan kai tsaye. Yarinyar gidan ne ya tarar da ita a lokacin, wato Zinat, da mai aiki tana dafa mata indomi. Ya tambayi mai aiki abinci, buɗar bakin yarinyar cewa ta yi ba za a bayar ba, makwaɗaita kwaɗayayyun banza. Ta yi magana da murguɗo baki, zuciya ne ta taso masa, ya yi yunƙurin danne ta saboda faɗan da Ammi ta yi masa. Ya ɗauki plate kawai ya buɗe tukunya ya zuba abinci ya fito, inda ta biyo shi tana ihun ɓarawo, umma ga ɓarawon abinci. Dan bata san Khalifa ba ne, kawai tsabar rashin tarbiyya ce. Mai gidan kuwa ba wai dan bata san shi ba ne, saboda rashin tarbiyya ne. Mai gidan tunda suka zo aka ce musu yana bacci, bayan sun san ya ji zuwan su, hakan yasa ya sauko daga sama yana tambayar Zinat ya aka yi. Alhaji zuwa ya har kicin ya ɗiba mana abinci, hannu yasa ya wabce abincin yana rufe Khalifa da faɗa. Wani irin sakarcin banza da iskancin wofi ne, saboda rashin tarbiyya har ta kai ka ɗauki abincin da ba naka ba ko kuma wadda ba a baka ba. Ba zan ɗauki wannan iskanci a gidana ba. Haƙuri Ammi ta soma bashi, Khalifa na kallo zuciyar shi na ƙuna, sai da ya mula dan kanshi yana hura hanci, inda ya sa aka ba su ɗaki abinci ko sai dai su jira na dare. Saboda ɓacin rai Khalifa wuni yayi a waje bai zauna a gidan ba. Babu laifi wunin da yayi a waje dai ya masa rana, don neman kuɗi yayi sosai, bai dawo ba sai bayan sallar isha ya zo gidan da gudumawarsa a matuƙar gajiye. Cikin tausayawa Ammi take duban shi da ƙwallon da ya cika idanunta. Ta so ta maida shi, ta san yanzu hankalinsa zai tashi da ya tuno da tsantsar gatan da suke da shi daga mahaifinsu ta tuno. Amma yau rana ɗaya rayuwa ta juya musu baya cikin ƙiftawa da bismillah. Duban su yayi.
Da bayan ɗaya bayan ɗaya ya tambayi kowa lafiya, suka amsa masa da eh. Awara ya ciro mai zafi ya miƙa wa kowa tashi, sai dai ta 'yar lelen tashi, wato Hajara, daban ne wadda ya ƙara mata da gwaiba irin manyan nan da ya ga tana yawon so. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba kuwa, inda Ammi ta ɗauko ragowar abinci a cikin kwano ta bashi, "Ga naka abincin ka ci, mu mun ci namu. Halama fushi kake da mu tun da ka fita baka dawo ba sai yanzu." Ya murmushin yaƙe kawai yana amsawa wa Ammi da a'a. Tun da ya kalli abincin ya san maƙoshi suka yi, bai juye shi tas, ya juya tashi a waran akai ya ce kowa ya matso su ci abinci, a haka zai fi albarka. Da murmushi Ammi ke kallon su da sannu suke cin abinci. Ta ɗago daga yawon da Khalifa yake, zuciyarta cike da tausayin su da kyakkyawar addu'a da fatan da ta dinga bin shi da shi. Tana ta tabbatar da cewa hakika Allah ya bata jarumin ɗa ɗaya tamkar da dubu. Wannan takaitacce kenan cikin littafin da ya kasance Ɗaurin Ɓoye kenan. Duk da cewa bata tashi a wahala ba, haka zalika kuma bai tashi a wahala ba, kai bai saba da wahala ba, amma dai yanayin da ta riƙe su hannu bibbiyu ne yasa kawai ya ji daɗi, inda ya shiga bilhaƙi da gaskiya yake ƙoƙarin ganin farin ciki da walwalansu. "Ammi, ke ma ki ci mana," Khalifa ya yi magana da duban ta kai ta girgiza. "Ku ci Khalifa, ni cikin ku shine kwanciyar hankali na." Shi ma ya tsame hannun shi daga nan ya ƙi ci, sai da ta lallashe shi sannan ya maida hannunsa. A haka kusan sai da suka yi loma uku uku bai yi ɗaya ba. Zaman su a gidan su Zinar shi ɗin ma dai zama ne mara daɗi, zaman kunci da takura da wulaƙanci, kyara da tsangwama, rashin kunya da fitsara da sangarta, babu wadda Ammi bata gani ba daga wajen yaran gidan. Tsana da kyara ƙarara, yayin da Khalifa ya dage da wani aiki, duk hanyar da ya san zai samu kuɗi in dai ta halarta yana bi duk duk kashinta, bai damu ba, babu wani girman kai ko lalaci bare son jiki. Amma da yake ƙasar tamu ne ga yadda ta zamo, sai dai addu'a, ana samu amma da ƙyar. Haka abin da ake samu bai taka kara ya karya ba. Daga haka dai ake rayuwa yau da gobe. Burinsu dai kawai shine barin su gida kuwa shi ma ya sanadiyar sharrin sata. Barin su gidan su Zinat dai sanadiyar sharrin sata da aka ɗora wa Ammi ne. Duk yaran gidan suka ɗorar da cewa eh, sun ga lokacin da ta ɗauka suna ɗaki, ta zaci bacci suke. A haka dai aka musu koran kare. Daga nan Khalifa bayan ya tafi neman kuɗinsa, a ƙofar gida suka wuni da kaya a gaban su, ga yunwa ba ci ba sha. Da yamma ya dawo same su a wurin, da gigita ya ƙaraso wajen su yake tambayar su, "Ammi, lafiya? Me kuke a waje? Kalli kayan ki yadda suka yi ƙura. Waɗannan kayan fa na menene? Me za ku yi da su?" Murmushin ƙarfin hali ta yi duk da ta so kwantar masa da hankali. Haidar shi ma ran shi a ɓace tun daga lokacin ya fara shaida masa komai da komai. Cikin wani irin fushi ya nufi gidan ɗin da ɓacin rai, har jijiyoyin kanshi sun tashi saboda baƙin zuciya da zafin rai, inda ta damƙo shi da ƙyar ta tsaida shi, "In dai har na isa da kai, kar ka kuskura ka taka musu gida, wuce mu tafi." Tilas ya dakata ya zube a wajen, kuka yayi ba kaɗan ba, ya kasa daurewa. Ɓacin ran da ke zuciyar shi ya yawa ta yadda ba zai daure ba a yau. Hajara ne ta zo tana kuka, ganin Khalifa na kuka ta zo gaban shi tana share masa hawaye tana kuka. Kallonta yake cike da tausayinta, ba ma na kanshi ba, dukansu maza ne, za su iya daurewa a rayuwar da suke ciki ko da babu kayan more rayuwa, babu ƙyale-ƙyale. Amma ita da take mace fa, ta so ma zama budurwa, babu duk wani kayan alatu na ƙyale-ƙyale da suke ciki. Kukanta ko kaɗan baya son shi, inda ya sakar mata murmushi ya riƙe hannunta ya miƙe ba tare da ya ce komai ba, ya je gaban kayan su ya kwasa ya raba gida biyu da yake riƙe da shi. Zuciyarsa tana matuƙar ƙuna. Ya soma tafiya bakin titi, wadda haka ya sa suka bi shi da sauran kaya. Ya tare musu motan haya yana faɗa masa sunan unguwar da za su je. Ammi ta dube shi, yana nufin za su koma gidansu su zauna kenan. Khalifa, kana so mu koma gidan kenan? Allah yana sane da mu Ammi, yana kuma tare da mu. Mutanen nan duk babu wanda zai iya riƙe mu, babu wanda ya tuno da halaccin abbanmu a gare su lokacin da yake raye daidai da rana ɗaya ko da za mu yi wa kanmu abu ba zai yiwu ba. Bata tanka masa ba, duk da ƙarancin shekarunsa yana da zurfin tunani da kaifin hankali. Tamkar kango haka gidansu ya koma, ba komai a cikinsa. Ba su san wanda ya shigo ya kwashe kayan furnitures ɗin da ke ciki ba, babu komai. Ko ma wane ne da yana da kin gidan ne da safaya, domin kuwa yanayin gidan ɗin yanayin gida ne na masu kuɗi wadda yake cike da security. Babu yadda suka iya, haka dole suka gyara abin da ya rage na gidan, suka hau suka share gidan tas tas. Ba su zauna haka ba saboda girmansa.
Wuri ne mai matuƙar kyau, amma yau babu ko mutum ɗaya da zai zauna da su a cikin ma'aikatan gidan ko kuma ya yi musu wani abu. Kowa ya kama gaban shi. Khalifa ya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarsu, ya hana Amme yin komai, duk wani aikin ƙarfi ko na wahala yana yi, babu wani irin ƙoƙari da bai yi ba. Sakamakon hakan ɗin kuwa abin da yake samu bai taka kara ya karya ba bare ya wadace su. Nan da nan wahala ta bayyana muraran a jikinsu, kana kallon su ka san yunwa ta samu gindin zama a jikinsu. Ba a maganar sutura dama ko karatu kuwa, wannan tuni ta jima da fin ƙarfin su. Dole Ammi ta soma sana'a wadda ko wankau ne sukan yi da sauran abubuwa wadda babu zama saboda yanayin yadda rayuwa ta taso musu. Uwa uba ma duk wanda ya kalli gidansu daga waje zai yi dariya, sai dai kawai ya ce rainin hankali ake so a yi wa mutane. Jama'ar da ke da gini irin wannan ne za su yi wankau ko daka. Hajara ita ke fita maƙota na unguwansu ta amso musu wanki ko kuma daka ko sauran abubuwa ba tare da sanin Khalifa ba. A ranar da ya sani kuwa ya yi kuka da kwanan ɓacin rai matuƙa, wadda ya zo daidai da inda nake cewar alhamdulillah. Duka duka nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba.